Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne sakamakon wata tambaya da ɗan uwa ya min ita kamar haka, yake cewa don Allah injiniya, ta yaya zan rufe namba ta da ke cikin Facebook ɗina ta yadda ba wanda zai riƙa ganin Facebook ɗina duk yayin da ya shigo cikin profile ɗina? To don ganin yadda za ka rufe lambar ka ya zamanto shi kai kaɗai za ka riƙa ganin lambar ka a cikin Facebook ɗinka yayin da ka shigo cikin profile ɗinka, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo sau da ƙafa don ganin yadda za ka rufe lambar ka yadda ba wani wanda zai iya shigo cikin profile ɗinka ya ga lambar wayarka har ya ɗauke ta ko yi wani abu da ita ko kuma ya ce zai kira ka da ita. To don ganin yadda za ka rufe, ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, ya ɗan uwa mai albarka, kamar yadda kai wannan tambaya kake so a nuna maka yadda za ka rufe lambar ka yadda babu wani wanda zai iya shigowa cikin profile ɗinka ya ga lambar ka har ya ɗauke ta ya kira ka ko kuma yi ma wani abu da ita. To da farko dai za ka shigo cikin menu ɗinka, bayan ka shigo cikin menu ɗinka sai ka lalubo application ɗin naka na Facebook. Bayan ka lalubo application ɗin naka na Facebook kamar haka, to sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Sai ka taɓa Facebook ɗinka ka shiga kamar haka. To Facebook ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can sama za ka ga wasu layuka layuka guda uku, a wata wayar kuma za ka ga ɗigo-ɗigo ne guda uku ɓangaren hannun damanka daga ƙarshen sama. To sai ka taɓa su ka shigo kamar haka. To kana taɓa su ka shigo kamar haka, idan ka dubo, idan ka yo sama haka, za ka ga ga wani guri nan an rubuta setting, to sai ka taɓa setting ɗin ka shigo kamar haka. To setting yana buɗo ma fuska kamar haka, za ka yo sama. Idan ka yo sama ga wani guri nan an sa "How people can find you and contact you", to sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yo sama. Bayan ka yo sama ga wani guri nan an sa "People with your phone number". Shine ta yaya kake so mutane su yi mu'amala da phone number ɗinka, ko kuma ta yaya kake so phone number ka ta kasance in mutane za su riƙa mu'amala da ita. Ga wani guri nan daga ɓangaren damanka da alamar kwaɗo, ga shi nan blue, daga ƙarshen "People with your phone number" ɗin, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, ga shi nan za su baka zaɓi, ga zaɓuɓɓuka nan sun baka guda huɗu. Zaɓi na farko suka ce possible connection, suka ce people who have your phone in the contact. A zaɓi na farko ga shi nan suka ce waɗanda za su iya, idan wannan zaɓin na farko kake so shine, ga shi nan suka ce iya mutanen da suke da lambar wayarka su ne kawai za su iya ganin wannan number ka a cikin Facebook ɗinka yayin da suka shigo cikin profile ɗinka. Idan ka yarda haka kake so, iya waɗannan ne, to idan ka duba daga ƙarshen rubutun ga ɓangaren hannun damanka ga wani circle nan kamar zero, to sai ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa shi kamar haka, to kaga shi kenan ya koma ga shi nan possible connection. To iya waɗannan mutanen su za su riƙa ganin lambar ka yayin da suka shigo cikin Facebook. Yayin da suka shigo cikin Facebook ɗin kenan, waɗanda kurin suke da lambar ka su za su iya ganin lambar ka a cikin Facebook ɗinka.
Wannan zaɓi na farko kenan. Sai zaɓi kuma na biyu, sai aka ce friend of friend, shine your friend of friend who have your phone number. Iya abokananka kaɗai waɗanda kake da su a cikin Facebook kuma suke da nambar ka, kake da tasu nambar, su kake so su riƙa gani. Idan su ne ɗin, sai ka taɓa wannan zaɓi na biyun. Za ka ga wannan blue ɗin ya dawo kan nan. Kana taɓa kan wannan zero ɗin, ƙarshen rubutun gashi nan. Idan kuma ba shi kake so ba, to gashi nan a ƙarshen a zaɓi na uku kuma suka ce friend, suka ce your friend on Facebook who have your phone number. Iya waɗanda kurin kake so su ga nambar ka su ne abokananka da ke cikin Facebook waɗanda kuma suke da nambar ka. Idan su kaɗai kake so su gani kuma waɗanda suke da nambar ka, to shi kenan, sai ka taɓa wannan na ukun. Idan kuma duk ba ka son kowa ya ga nambar ka yayin da ya shigo cikin Facebook a profile ɗinka, to shi kenan, gashi nan a ƙarshen ƙasa, zaɓi na ƙarshe suka ce no one, shine your profile won't be subjected to people access on your phone number. To sai ka zaɓi wannan zaɓin na ƙarshe, no one, ma'ana ba wanda kake so ya ga nambar ka, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana taɓawa ka shigo kamar haka, gashi nan yanzu ya riga ya nuna ma no one, yanzu babu wanda zai iya ganin lambar wayarka sai kai kaɗai. Kai ma sai yayin da ka shigo cikin profile ɗinka za ka ga lambar taka. Amma idan ka bar shi a waɗancan zaɓuɓɓukan, to wasu za su iya, suna da damar da za su iya ganin lambar ka. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine yadda za ka shigo ka kulle yadda ba wanda zai iya ganin lambar wayarka face sai kai kaɗai, ko kuma ka zaɓi wasu waɗanda kake son su kaɗai kake son su iya ganin lambar wayarka. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan kun ji daɗin wannan bidiyo, don Allah dai kar ku manta, idan kuma wannan shine karon ku na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawa ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.